Jihar Kaduna ta samar da 'yan wasan motsa jiki da na ƙwallon ƙafa da suka yi fice a duniya. In za a iya tunawa, a shekarar 1970 zuwa 80, jihar Kaduna ta kasance waje na ƙyanƙyashe shahararrun 'yan wasa, ba wai kawai a arewa kaɗai ba, har ƙasa baki ɗaya, domin kuwa jihar ta samar da shahararrun 'yan wasa maza da mata da suka yi fice. Wannan taron na da manufar dawo da komaɗin harkar wasanni da aka sani a jihar Kaduna a baya, domin samarwa da matasa madogara.
Kamar yadda gwamnati, federal government, suka fitar da wannan tsarin na sports as a business, aka fitar da policy, aka ce ya kamata duk wannan wata jihar so Kaduna yau gashi mun zo dai muna mun aikata, mun samu process din inda za mu sa a fit da policy ɗin nan.
Kwamishinan ci gaban wasanni ya kara da cewa jihar Kaduna ta ɗauki harkar wasanni ne a matsayin sana'a, ba wai motsa jiki kaɗai ba.
Mutane ba su gane ba, da sun ɗauka harkar wasa, harkar sports na wasa ne kawai. Harkar sports ana maganar yana ba da lafiya. Harkar sports ba ma gashi na dai yana kawo haɗin kan mutane, ana avoiding rikici and things like that. Amma yau mun san cewa harkar sports akwai kuɗi ciki.
An yi amanna cewa baya ga samar da ci gaban al'umma, harkar wasanni na samar da kuɗin shiga na biliyoyin naira a duniya, wadda hakan ke nuna inganta tattalin arziki. Ama Zango da labarin wasanni.